La ilaha illallahu, me ma'anarta, me ake nufi? Mu faɗa da baki ne kawai ko tana da waɗansu nawaye nawaye? La ilaha illallahu ba kalmar da ta fi ta girma. Abu Sa'id al-Khudri ya rawaito hadisi cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ba da labarin cewa Annabi Musa alaihi salam ya roƙi Allah subhanahu wata'ala akan ya bashi wata kalma da zai dinka zikiri da ita, yana roƙon Allah da ita. Sai ya ce masa, to ka dinga cewa la ilaha illallah. Sai ce, ya Ubangiji, a ita wannan kowa ma yana faɗin ta yi. Sai ce, to tsaya ka ji, law anna samawati sab'a wa amiruhunna ghairi. Yace ka sani sammai guda bakwai da waɗanda suke cikin sama an ban da shi Allah, wal ardina sab'a, da ƙasan nan guda bakwai, aka sanya su fi kifatin, akan tafin hannun sikeli guda ɗaya, wa la ilaha illallah fi kifatin, aka ɗora la ilaha illallah akan ɗaya tafin hannun, lamalat bihinna la ilaha illallah, da sai la ilaha illallah tarin jaye sammai guda bakwai da waɗanda suke cikinsu, da ƙasai guda bakwai, da duk abin da ke cikinsu. Kun san da ake awon sikeli a yi, hannu ɗaya a ɗora grams ko hannu ɗaya kuma a ɗora abin da za a saya, ko nama ko kusa ko wani abu da ake aunawa. To haka ina aka ɗora duk samman nan da waɗanda suke cikinsu, aka ɗora ƙasa da guda bakwai da waɗanda suke cikinsu, duk la ilaha illallahu za ta rinjaye su. Wannan hadisi ne wanda Ibn Hibban da Alhakim suka fito da shi. A hadithin Abdullahi dan Amru, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa a ranar Arafa, khairu du'a'i du'a'u yawmi Arafa, mafi alkhairin addu'a ita ce addu'ar da aka yi a ranar Arafa. Wa khairu ma qultu ana wan nabiyyuna min qabli la ilaha illallah. Yace abin da na faɗa da ni da annabawan da suka gabace ni, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya ce ba kalmar da aka faɗa wanda ya fi girma sama da la ilaha illallah. Sai ya ce ku rinka cewa la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Ya zamanto kuna wannan zikirin mai ɗauke da sunan Allah. Haka Imamu Ahmad ya ruwaito wannan hadisi. Akwai wanda yake zuwa da yuhuyi wa yumitu. Wani gurin zaka ji an ce maka yuhuyi wa yumitu, kamar na shiga kasuwa, kamar na bayan idar da sallah, za ga akwai masu yuhuyi wa yumitu, akwai wanda ba su da yuhuyi wa yumitu. Abu Huraira, Allah ya da shi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk mutumin da ya faɗi wannan la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamda wa huwa ala kulli shay'in qadir so 100 a rana, Allah zai ba shi lada kamar ladan ya yanta bayi guda 10. Nawa ne ladan yanta bawa? Aga yana da yawa. Kuma Allah Maɗaukaki subhanahu wa ta'ala zai rubuta masa lada guda 100, kuma zai kankare masa zunubai guda 100. Kuma la ilaha illallah wanda ya karanta ɗin za ta zame masa hirzi, wato kariya daga shaidanu har yammacinsa. An ka karanta da safe, to har zuwa yamma kana cikin kariya ta Allah. Malamai suka ce in ka sake karanta ta da yamma kuma, nan ma kana cikin kariyar Allah har zuwa washe gari da safe. Kaga sai a wayi gari Kullum kana cikin kariyar Allah, saboda babu kalmar da ta wuce la ilaha illallah daraja. Ba da haƙƙinta kuma shine babban ba da, mafi girman ba da haƙƙin Allah subhanahu wata'ala. Sai ce walam yati ahadun bi afdali mimma ja'a bihi illa rajulun amila akthara minhu. Kuma a wannan ranar babu mutumin da aikinsa zai ɗaga zuwa sama wanda ya fi alkhairi, ya fi lada, ya fi yawa sama da mutumin da ya la ilaha illallah wannan sau 100 a safiyarsa, sai wanda aka samu ya yi fiye da haka. Wannan yana nunawa ashe za ka iya ƙarawa. Zikirori kashi biyu ne. Akwai wanda ake ƙayyade musu adadi, kamar tasbihi 33, Allahu akbar 33, alhamdulillah 33. Kamar wani a ce da kai subhanallahi kafa 100. To irin waɗannan kana iya ƙarawa banda wanda aka ƙayyade musu adadi. Yanzu ka ganin an ce subhanallah la ilaha illallah 100, to sai aka ce wanda ya fiye da haka zai fi shi samun lada. To shi sa malamai suka ce da zikirori da karatun Qur'ani da zikirori da tasbihi da istighfari da addu'a, kana iya yin su babu adadi, kana iya yin su babu adadi, muddin za ka yi cikin nutsuwa kuma za ka yi karatu mai kyau, to ba wanda zai ce maka kai zikirin nan da ka yi ya yi yawa. Amma kar ka ɗora ma kanka wani adadi, ka kallafa ma kanka, ka yi abin da ya samu kawai. Ka yi cikin nutsuwa, ka yi karatu mai kyau. Ka san wani calbi zai samu mai dubu ko sai wani malaminsa ya bashi yana ja ba nutsuwa. To ba irin wannan ake magana ba. Ana magana kan zikiri na sunna wanda yake ake yin sa a cikin nutsuwa kuma a cikin ƙa'ida. Yan uwa masu girma, wannan shine haƙƙin Allah mafi girma akan bayi, su bauta ma Allah shi kaɗai ba tare da an haɗa shi da kowa ba. Kuma wannan shine tauhidi, kuma shine ma'anan la ilaha illallahu. Kuma kamar da nacin Allah kai mu sati mai zuwa za mu ji me ma'anan la ilaha illallahu ɗin nan. Muna dai ta faɗa la ilaha illallahu, la ilaha illallah, me ma'anarta? Tana da ƙa'ida wanda sai an cika sannan ta yi amfani. To Allah ya ba mu ikon cikawa, Allah kuma ya kai mu lokacin.